Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar masu masana'antu a Najeriya ta bayyana matuƙar damuwarta kan waccan takaddama da ta ɓarke tsakanin kamfanin tace mai na Dangote da ma'aikatar man fetur ta Najeriya. Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta ce tana fatan ganin Alhaji Atiku Abubakar ya shiga gaba domin jagorantar zanga-zangar da matasa ke shiryawa domin adawa da tsadar rayuwa. Rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi masu shirin gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar nan da cewa ba za ta amince a mayar da ƙasar tamkar wadda babu gwamnati a cikinta ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta bayyana matuƙar damuwarta bisa wancan takaddama da ta ɓarke tsakanin kamfanin tace mai na Aliko Dangote da ma'aikatar man fetur ta ƙasa. A don haka ƙungiyar ke yin jan kunne ga masu hannu a cikin wannan rikici da jami'an gwamnati da kuma masu sanya ido akan harkokin matatar, saboda illar da abin kan iya haifarwa ga tattalin arzikin ƙasa. Darakta janar na ƙungiyar masu masana'antu, Mr. Shegun Ajayi Kadiri, ya ce abin da ake sa rai shine hukumomin gwamnati da ke sanya ido akan harkokin masana'antu su tallata ayyukan da ake yi a gida domin samun ƙarin masu zuba hannayen jari maimakon ɓata musu suna. Ajayi Kadiri ya ƙara da cewa abin takaici ne yadda hukumar gwamnati za ta jefa shakku akan wannan gagarumin aiki da Dangoten ya yi a matatar da ya gina. Ya kuma ƙara da cewa masu zuba jari a cikin Najeriya irin su Aliko Dangoten na ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki ne ta hanyar biyan haraji da samar da ayyukan yi da kuma haɗa kan jama'ar ƙasa. A saboda haka ya zama wajibi a kare muradunsu domin ganin ƙasar ta ci gaba. Irin wannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar ne ke daɗa saka shakku a zukatan 'yan ƙasa, na ganin cewa masu hannu da shuni irin su Aliko Dangoten na irin wannan yunkuri na samarwa al'ummar ƙasar sauƙin rayuwa, sai kuma gashi ana shirin daƙile su. Wataƙila makamantan irin wannan ne ke sanyawa matasan ƙasar tunanin nemar wa kansu mafita ta hanyar gudanar da zanga-zangar lumana. To wannan kenan. A nan kuma jam'iyyar APC ta ƙasa ta ce tana fatan ganin tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya shiga gaba domin jagorantar zanga-zangar da matasa ke shiryawa domin nuna rashin jin daɗinsu ga halin matsin tattalin arziki da ake fama da shi a faɗin ƙasar. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Ajibola Basiru shine ya bayyana hakan a lokacin da yake mayar da martani akan abin da Atikun ya kira gazawar gwamnatin Bola Tinubu da kuma bayyana cewar zanga-zangar na daga cikin ginshikin demokuraɗiyya. Basiru, wanda ya danganta zanga-zangar da ake shiryawa da siyasa ce, ya ce ya fi dacewa Atiku ya jagorance ta maimakon maganganun da yake yi a kafafen yada labarai. Sai dai mai taimakawa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar a kafafen yada labarai, Abdulrashid Shehu Basharaɗa, ya mayar da martani akan wannan batu.
Dan sun yi waɗannan kalamai wani mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya jagoranci zanga-zanga, abin bai zo da mamaki ba, domin za ki tuna sun jefa irin wannan zargi ga ɗan takarar Labour Peter Obi cewa shi yake ƙoƙarin haɗa al'ummar ƙasa su yi wannan zanga-zanga kuma su hana gwamnati zaune tsaye. Sannan kuma sun yi bayanai cewa wannan zanga-zanga zanga-zanga ce da aka yi irin ta bara wadda aka yi, in za ka yi tuna, ta 'yan SARS. Ba ma abin da ke gabansu shine su duba abin da waɗannan matasa ko kuma al'ummar Najeriya suke kira na ganin cewa an gyara kuma an yi abin da ya dace. So dan sun yi wannan magana ba abu ne na mamaki ba, kuma yana mai tabbatar baka mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar bai ɓoye matsayinsa ba akan wannan al'amari na 'yanci 'yan ƙasa. Ya ja kunnen shugaban ƙasa Bola Tinubu akan lalle ya tabbatar ya yi duk abin da ya dace ta doka domin ba waɗannan waɗanda za su yi zanga-zanga kariya a dokance, wanda wannan shi yake ƙara tabbatar maka cewa mai girma Alhaji Atiku Abubakar yana tare da wannan hukunci da waɗannan matasa suka ɗauka na ganin cewa lalle an zabar da gwamnati domin ta yi abin da ya dace. Halin da ake ciki a yanzu, idan ka ce ma wato mutane su tsaya suna zuba ido suna kallo ko kuma a bada wani lokaci, kullum magana ɗaya ce, ba abin da ya canja. Yanzu shekara guda aka ce juma da za ta yi kyau tun daga Laraba ke fara ta.
Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar a kafafen yaɗa labarai. Sai dai a lokacin da ake wannan musayar yawu a tsakanin manyan jam'iyyun siyasar ƙasar, nan kuma shalkwatar tsaro ta Najeriya ce take gargaɗi ga masu shirin gudanar da zanga-zangar da cewa rundunar sojin ba za ta amince a mayar da ƙasar tamkar wadda babu gwamnati a cikinta ba. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da ya gabatar a ranar Alhamis ɗinnan a babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma a iya cewa sun yi sara ne akan gaba, kasancewar hatta cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP akwai waɗanda ke cewa sun samo wasu bayanan sirri na yadda wasu mabukata a kakar zaɓen shekara ta 2027 ke da wani shiri na haddasa fitina da nufin shafawa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa kashin kaji, kamar yadda Honorable Sadiq Bello Sardauna ke tabbatar da hakan.
A cikin mu 'yan 'ya'yan PDP akwai 'yan takife, akwai wanda suna nan an shirya su tsaf, su wannan siga ce ta yaƙin zaɓen su 2027.
Shiri ne ke.
Shiri ne, ma'ana za su fito ƙarƙashin zanga-zanga, a yi ta'addanci, a yi rushe-rushe, fasawa mutane abubuwa, a tada hankalin al'umma da sunan zanga-zanga. Amma shi shugaba ko wa'anda suke ƙoƙarin yin takara ko wa'anda suke da irin wa'annan zukatan a cikin jam'iyyar su, abun murna ne a wurin su. Sun yadda a hallaka, a ci baya jini ya zube don biyan bukatan su.
saboda biyan
Ka fahimta ai? Kafin mu ci gaba na biyu, ina son shi kuma talaka ya gane mai yin zanga-zanga, wani mai neman shugabanci ko wani mai dukiya a cikin daular shugabanci ko wani mai faɗa aji a cikin daular jam'iyyar PDP ko kuma wani da ya isa da al'umma a cikin jam'iyyar PDP da yake ƙoƙarin ya yi amfani da kai ka fito, shi kuma ya turo wani ta ƙasa a yi ɓarna, a rusa ƙasa. Kar ka manta, shi fa fasfoti ɗin shi a gidan shi kowane ɗaya da fasfot, hatta jaririn da aka haifa jiya ana yin sa masa fasfot, kuma kowane ɗaya da biza, kuma ba biza na ƙasa ɗaya ba, ƙasashe da yawa. Sannan shi wannan mutumin da shi da ire-irensu suna da gida na biyu, wai da a ƙasan nan, wai da ba a ƙasan nan ba. Sannan ko da yaushe suna da cikakken guzuri na tashi su ba ƙasa. Sannan kar ka manta, abin da ake so a zo a sa kai ɗin nan ba wai yana yi ba ne don kai, sai don buƙatarsa. Saboda babu wani yanzu a PDP da yake babba da ya isa ya faɗa a jiha da za a ce bai taɓa riƙe matsayi ba. A baya da ya yi shugabancin ya gamsar da al'ummarsa, ma'ana zuriyarsa kaso 30, ya samar da aikin yi a cikin zuriyarsa kawai, bar mata wanda suka zaɓe shi.
Honorable Sadiq Bello Sardauna kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa. Sai dai a gefe guda, duk da irin wannan kuka da al'ummar ƙasa ke yi da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, hakan bai hana wasu 'ya'yan jam'iyyar ta APC fitowa domin yaba wa gwamnatin ba akan yadda suke ganin ta samar da ayyukan ci gaba ga arewacin Najeriya, kamar yadda muka ji Honorable Shehu Isa Direba na bayyanawa.
Dole ne yau mai buɗa da ina da hanci ma sai na rangada buɗa, saboda mu ba abin da za mu ce da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu sai san barka. Gaskiya ne ba za ka rasa ƙananan matsaloli da talaka suke ciki ba, amma mu a jihar Kano babu abin da za mu ce masa sai godiya, domin ƙaunar da ike nuna a Kano ba a taɓa wani shugaban ƙasa ba, ko Muhammadu Buhari da muka ba ƙuri'u sama da na kowa a duniyar siyasa, bai taimaki jihar Kano ba irin abin da Bola Ahmed. Idan ka kalli aikin da ya bamu na Northern Bypass, wannan aikin katafaren aiki ne da ya haɗiye biliyoyin kuɗi. Yau uwa uba ga mai girma shugaban ƙasa bisa jajircewa ta zakakurin sanata wanda da Afirka ba a taɓa sanata irin Sanata Barau Jibrin ba. Yau ya dage ya kai ƙudurin da mai girma shugaban ƙasa yana gani irin tafa masa hannu, dan ya san mai ilimi ne Sanata Barau Jibrin, ya san duk abin da i kawo babu shirme a ciki. Yau an ba mu North West Development Commission. Kai wannan shi kaɗai in Bola Tinubu shi kaɗai imana mu ya sallame mu a siyasance, kuma mun samu bakin magana. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya wanke duk wani ɗan jam'iyyar APC, ya siya masa daraja, ya siya masa mutunci, domin kana da abun faɗa. Da aka yi North East Development Commission, baka ga yadda ta taimaka a yankin ba. Yanzu abin da za mu amfana ma ya fi wancan na North East, domin North West ɗin nan nan ne muke da yaran suke karatu ba su samu aikin yi ba, wannan hukumar za ta ɗebe su.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon mai taimakawa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kafafen yada labarai. Da kalaman nasa kuma bari shirin namu ya dawo nan Kano domin jin irin wainar da ake toyawa a siyasance. Inda za mu fara da kalaman Auwalu Da'u Jilawa daga unguwar Ja'en na jam'iyyar PDP, wanda ya shigo yana ƙoƙarin kare muhibbar mai gidansa Honorable Ibrahim Little.
Mutum ya zo haka kawai yana ƙoƙari ya taɓa mutuncinsa saboda yana so ya kawo gyara a jam'iyyar PDP, a demokuraɗiyya, a yi mata shugabanci na hankali wanda za a kafa gwamnati. Yana ƙoƙarin ya zo ya taɓa shibbarsa. Muna na tsaye da kafafunmu, za mu kare duk abin da aka zo da shi.
Wai wannan mutumin da kake magana akai?
Wannan mutumin, ko na kama sunansa ko ban kama ba, in ta yi tsami za mu zo mu kama sunansa, din ba matsorata ba ne mu akan Little. Kuma a tafiyar nan ta siyasa, tun da gyara ya ɗauko, za mu iya ko menene. Ko mun tabbatar ba mai gidansa ne ya turo shi ba, domin mai gidansa yana da tarbiyya. Don haka abin da muka sani, PDP so muke mu kafa ta din cin zaɓe, ba don wahala ba. Don haka fita zai iya fita, domin duniyar siyasa tana tare da Little, ta sa amfanin Little. In a America ake siyasa, Alhaji Ibrahim Little ya je zai yi ta.
A ƙoƙarin da kuke fa na kawo gyara fa, har wani take kuka wa jam'iyyar taku ta PDP One Family, kuma gashi yanzu ana jin kan.
A'a, ai baka sani ba, duk tafiyar duniya ba a rasa mara gurbi. Ko da mun ce PDP One Family, akan hanyar haka ake, akan haɗin kai ake, to irin masu magana irin wannan mutane ne masu rusa tsari mai kyau in ya taho. Amma ni na san ba zai iya ba, ba zai kai labari ba, domin tafiyar PDP a yanzu zaɓe ake so a ci sama da ƙasa, gwamnati ake so a kafa, mutane ba wahala suke so su ta yi a cikin ta ba. Shekara da shekaru an kasa kai labarin da cin zaɓe. Mutum ɗaya zai iya rusa miliyan 1 ne, duk da ana cewa wake ɗaya ba ta gari, amma a fahimta ta wannan za mu take shi.
Auwalu Jilawa kenan na jam'iyyar PDP. Da wannan kuma bari shirin namu ya leƙa cikin jam'iyyar APC, inda za mu ɗauki kalaman Sunusi Kata Madobi, wanda ya shigo da wasu kalamai na siyasa akan madugun jam'iyyar NNPP na ƙasa baki ɗaya.
Tun da nake ban taɓa bin Injiniya Rabi'u Kwankwaso a siyasa ba. Tun na gindin Injiniya Rabi'u Kwankwaso sun sani, shaida ne. Amma ni da nake gwagwarmayar nan tun muna da gwamnatin APC, nake cewa da 'yan fansho da kansiloli, baba daure ka ba da haƙin nan. Ana fa gwamnati nake faɗa. Abba Gida Gida irin zuwa ce billahi ba zai ci haƙin kowa ba kamun isa da gwamnati. Kowa ya bai haƙinsa. To me dan mun ce muna fata a ba mu haƙin mu, ya dinga mana wani shinshine shinshine, wai muna raɓe raɓe mu da muke 'yan APC. Yanzu fa na ji yaron nan Gamboliya ya yi wani hasashen yanayi a Madobi Local Gamman, ya ce Yahaya Musa ya fito ya zama shugaban ƙaramar hukuma. To yanzu Yahaya ya fito, ai kaga ba illa bane. Mu kuma APC mu je ku ci mu ɗauko Usaini Alasan a fito a buga, shine siyasa. Saboda Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya ce su ba za su yi agololi ba. To kaga Injiniya Rabi'u Kwankwaso, kun taɓa fajar ba agololin nan, kun ga yadda suka ƙare da 'yan Madobi Local Gamman. Baba ya taɓa fitowa takara, kace a'a. Wani ya taɓa fitowa takara, kace a'a. To yanzu a lokacin nan ko ka tsaye da Marafa, ko ka tsaye da Babu, duk da Babu da yanzu hakimi yake yi, ko ka ɗauko wannan gidanku, kaga kai ba gwamna kake ba.
Waya kake shiga jam'iyyar NNPP kuma ka tabbatar ka ce kai dan jam'iyyar APC?
To ni ba dan jihar Kano ba ne?
Kuma ana tunanin kana rawa ke.
To ina rawa da haƙi na ban da haƙi a gwamnati, tambaya nake, ba ran da ni ba.
A ɗan jam'iyyar APC ne ko NNPP?
APC ne ni, gidan ɗan APC, kuma yaron Musa Ilyasu, kuma mai maradin Musa Ilyasu. Ko a wannan gwamnatin zaka ɗauko Musa Ilyasu aka ce an bashi MD ko an ma kwamishina, laifi ne? Mu lokacin Gandujiya baba bai ɗauko dan gidan Aminu Wali ya yi ma ba siyasa. A America ma haka ake siyasa.
Sunusi Kata Madobi kenan na jam'iyyar APC. Bari kuma mu koma cikin jam'iyyar NNPP, inda za mu ɗauki kalaman Nura Gambari Mun Gata, wanda ya shigo yana yabawa gwamnan Kano kan wani alkawari da ya yi na gyara duk wata hanya da ya ce ana ƙorafi a kanta.
An shekara 8 ba a aiki a Kano, an bar tituna da gurare a mace. Amma mai girma gwamna yanzu ya ɗau alwashi cewa duk inda wani mataccen titi yake, da wanda ruwa yake ci, da wanda ya kamata a duba, mai girma gwamna zai mai da hankali akan wayannan abubuwan in Allah ya so ya yarda.
Akwai titi da aka yi korafi kuma ya jibanci kamar mai gidanka. Shin wannan titin ana ganin har yanzu shi ma ba a kamai ɗauki?
Muna ba wa mutanen Tudun Yola haƙuri, kuma muna ba masu bin duk wannan titi haƙuri. Ba don komai ba, domin an zo an auna wannan titi har an fara ma zuba masa bakin mai da dutse. To amma daga ƙarshe kuma sai mai girma zababben gwamnan jihar Kano ice ai wannan mahimmancin da yake da shi na shi wannan titi kamata ya a sa shi a kasafin kuɗi a yi aiki cikakke wanda za a yi mahadika ture, domin titin nan an daɗe ana gyaran sa amma ba a samun biyan buƙata.
Ana ganin akwai masu ido da a wannan yanki, kamata ya ce tuni ma an gama wannan titin, amma har yanzu ana koka.
Ni dai na sani mai girma sakataren gwamnati da mai girma gwamnan jihar Kano suna ƙoƙari akan dukkan ayyukan da suka shafi gwamnati a Kano. Kuma ko yau mun yi magana da kwamishinan ayyuka akan wannan titin, ya kuma tabbatar min cewa in Allah ya so ya yarda nan ba daɗewa ba za a san me za a yi akan maganar wannan titi. Su ma mutanen yankin ba laifi suka yi ba. Kuma ka kalli Tudun Yola gaba ɗayanta, ko ina ma akwai buƙatar gwamnati ta shigo ta abin da ya kamata.
To ba wai ga iya Nura Gambari Mun Gata ba, shi ma Muzammil Lulu na jam'iyyar ta NNPP makamantan waɗannan kalamai ya zo da su. Na yaba wa gwamnan Kanan akan aikin wata hanya da ya ƙaddamar a yankin su.
Ina.
Gode wa zababben gwamnan jihar Kano, mai girma Excellency Injiniya Abba Kabiru su bisa hanya da ya faso mana da ita daga garin Ja'en Makera wacce ta wuce ga Salanta. Wannan babban hanya da muka daɗe muna ta shiga ba dare ba rana ana tuntuɓe, yau al'ummar karamar hukumar Gwale da al'ummar garin Ja'en da mai gari da malamai sun ce a gode ma mai girma gwamnan jihar Kano, suna tare da kai, ƙuri'ar su ba su zaɓe ta a matsayin zaɓen banza ba.
Wannan aikin an yi ne ko za a fara?
Allah, mai girma gwamna yana magana biyu ne. Magana ta biyu shine mai girma gwamnan jihar Kano, da yawun al'ummar karamar hukumar Gwale, da yawun malaman karamar hukumar Gwale, da yawun dattijan karamar hukumar Gwale, da yawun dukkanin masu ruwa da tsaki da talakawan karamar hukumar Gwale gaba ɗayan su, sun ce a miƙa ma godiya da ka ɗauko mana Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, Mojan Alkhairi, Kainuwa da Shan Allah, Abba Gida Gida na karamar hukumar Gwale, shine Abubakar Ma'azu Mojo. Wannan bawan Allah ya tabbatar mana da shi ma katon drainage ana nan an fara yanka shi daga ƙofar gidan mai unguwa Abdul Shakuru zuwa ƙofar gidan Ahmad T Hassan a garin Jayan. An barke an je ana ta yi, ya gina mana katafaren gurin yan bijirin karin nan namu na Jayan. Wannan bawan Allah Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, dukkanin mazaɓinmu guda 10 sun ce mai girma gwamna, tun da aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Gwale ba a taɓa ciyaman kaman Abubakar Ma'azu Mojo ba. Gidansa mutum 1000, ofis mutum 1000, hanya mutum 1000, abin da yake a ƙaramar hukumar Gwale sai san barka.
Muzammilu Lulu kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Shi kuwa Badamasi Ɗorayi shigowa ya yi da wasu shawari ga kwamishinan wasanni na jihar Kano akan wani shiri da ya ce yana yi na ƙoƙarin yin gyara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Muna so mu kira da shi wannan kwamishinan wasanni na jihar Kano, tsakaninka da Babangida Little, a fahimtar mu magoya bayan ku na jam'iyyar NPP, mu muna ganin kamar akwai wasu abubuwa da zarge-zarge suke faruwa. Muna kira da kai wannan kwamishina, kada ka bari wasu yan uba, wasu mahasada, wasu makiya Kano Pillars, makiya jihar Kano su shiga su raba ka da Babangida Little. Ina tabbatar maka da cewa Babangida Little shi ya kamata wannan kwamishina ka saka a gaba, domin me? Muna da hasashen da ƙarfin ikon Allah idan ka saka wannan Babangida Little, ina tabbatar maka da cewa maganar Kano Pillars da ƙarfin ikon Allah ai babu wannan zancen ma. Dukkanin inda ake wasanni na jihar Kano, Babangida Little shine lokacin injiniya mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan lokacin ka tambaya mai girma Babangida Little, ina tabbatar maka da cewa duk nasarar da Kano Pillars ta samu shine har gobe har jibi. Mai girma kwamishina, kai wa Allah a janyo Little a gaba, saboda mu abin da ba ma so kada wasu makiya jihar Kano su shiga su farranka ku da wannan Babangida Little, saboda mu magana ta Allah, in muka ga abu na gaskiya za mu fito mu gaya muku. Idan muka ga kun kauce da kan layi, wallahi za mu gaya muku, saboda babu wanda muke zuwa wajensa mu ce ya taimaka mana. Magana ce ta gaskiya.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Alhaji Aminu Mai Fata daga ƙaramar hukumar Birni ya bawa sanatan Kano ta Tsakiya yake yi akan yadda ya ce yana ƙoƙarin sauke nauyin jama'ar da yake wakilta a koda yaushe.
Tunda muka zaɓi bawan Allah nan a baya yayi, kuma Allah ya ƙara dawo mana da shi. Jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce mu zaɓe shi, kuma muka zaɓe shi. Kuma duk da muka zaɓe shi, mu delegate ba mu yi zaɓen tumun dare ba, especially yan media da mutanen da suka zaɓe shi na local government 15, yana hidimtawa, yana aikace aikacen alhairi, musamman yadda yake kai rijiyoyin burtsatse, yadda ake wahala da ruwan nan, da sola sola da yake kaiwa, da admission da yake biya wa yara. Coordinatocinsa suna shiga gida gida, ya kai magunguna na marasa lafiya. Da wannan nake so in yaba Nura Mai Ƙarfi, babban hadimi na Sanata Sanga, yadda shi ma yake jajircewa akan ya ga sanata ya sauke nauyin jama'a local government 15 ɗin nan, wanda shi yake cewa mu in mun ji korafi ma mu gaya masa ya gaya sanata, da kuma ɗansa Lamin, suna da ƙoƙari su ga sanata ya sauke nauyin nan da Allah ya ɗora mai.
Ana ganin tun lokacin da ya raban likafin nan da tukwane har zuwa yanzu bai ƙara wani motsi ba, an ji shi shiru.
Mutane wanda muka kada su wa'ancan yan jam'iyyar APC, su kuma suke ta wannan birgiman hankaka wai sanata baya. Mu mun san yana da wannan. Nake godiya da mai girma gwamnan jihar Kano bisa ayyuka na alkhairi da yake. Mu ma masu yan ƙananan yan kwangila wanda muka yi interlock da granite, wanda suka ce ba za su biya mu, aiki ne na Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ba mu tun 2011 zuwa 2012, 2013 har 15 da aka kaddamar da shi tsohon gwamna Ganduje ya ce ba zai biya ba. Godiya da mai girma gwamna yadda ya zo mana gaisuwan nan ta kwamishina higher education, muka nuna mai takardun na ya haɗa mu da Alhaji protocol da Jamilu Saje SA ɗinsa, ya ce lalle a duba takardun nan namu a gaggauta biyan mu kamar yadda aka biya yan.
Sai dai a yayin da Aminu Mai Fata ke yaba wa sanatan Kano ta Tsakiyar, shi kuwa Abdullahi Muhammad Rinji zuwa yi yana ganin baiken Sanata Hangan bisa waɗannan dalilai da yake zayyanowa.
Sanata Rufa'i Sani Hanga a cikin yaransa sun tabbatar da maganar da muke zargi na muna magana shi ya kai ƙara kotu na a haramta duk kacici kacicin AA Zaura da tallafi da ake yi. Wani ya fito ɗan cikin ƙaramar hukumar Kumbotso yake magana ƙari ya fito masa a jikinsa, dan Allah yana roƙon a taimaka Sanata Rufa'i Sani Hanga ya biya mai 350,000. Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ji wannan kiran amma ya kasa mai, sai Sanata Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi ya yi wannan aikin.
Ina kake da yaƙinin sanatan Kano ta tsakiya ya ji wannan kiran kuma bai amsa ba?
Ai a cikin yaransa a wannan saƙon da suka kawo yanzu sun kawo wannan saƙon kuma sun faɗi wannan kalmomin. Don haka kun ce Sanata Rufa'i Sani Hanga yana nan yana shirin aurar da mata da abubuwa da kayan ɗaki da ake yi. Dan Allah dan Annabi, a cikin unguwata da akwai wacce an ɗaga biki ya kai so uku ko so huɗu, muna roƙon idan za a yi wannan za mu ba ku suna da lambar waya a yi musu wannan kayan ɗakin. In ko Sanata Rufa'i Sani Hanga ya tabbatar da wannan aikin da muka ce ko ya ce zai yi, to in Allah yadda za mu gaya wa al'ummar Kano Sanata Rufa'i Sani Hanga ya cancanci ya sake koma majalisa. Dan ko bai wannan aikin ba, to Sanata Rufa'i Sani Hanga ta tabbata ba sanata ba ne a Kano ta tsakiya, ya je dumama kujera ne a Kano ta tsakiya dan ya aiwatar da abin da ransa yake so, ba abin da al'ummar Kano ta tsakiya suke so ba.
Abdullahi Rinji kenan na jam'iyyar APC, kuma da kalaman nasa za mu sake kome zuwa cikin jam'iyyar NNPP, inda gwamnatin Kano ke ci gaba da shan yabo daga magoya bayanta, kamar yadda za mu ji daga bakin Hajiya Hannatu Abdulkadir Fanshekara.
Yaba mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf saboda irin aikace-aikace da yake. Mai girma gwamna, dole mu jinjina maka. Jihar Kano ta canja, jihar Kano ta zama sabuwa. Ga rabon taki da kasa a 44 local government, ga kuma kasa a jihar Kano a yi da san bishiyoyi ko ina. Mai girma gwamna, dole mu yaba maka. Gwamnatin Abba ba gwamnatin investment bace, gwamnatin Abba ba gwamnatin corruption bace, gwamnatin Abba ba gwamnatin bribing bace, gwamnatin ce ta riƙon amana. Mai girma gwamna, muna alfahari da kai. Mai girma gwamna, baka ba mu kunya ba, alƙawarin da ka ɗauka ka fara cikawa. A wannan gaba shi ma zan jinjina wa Jamilu Ɗanbatta. Jamilu Ɗanbatta ya cika ɗan halak. Jamilu Ɗanbatta ya ba mu umarni, ya ce mu je mu tallaka ayyukan mai girma gwamna. Jamilu Ɗanbatta masoyi ne ga mai girma gwamna, masoyi ne ga madugun Kwankwasiya na duk duniya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka ina ba ku shawara ku ja Jamilu Ɗanbatta a jikinku. Irin waɗannan mutane idan muna da su, 4 plus 4 za ta tabbata a jihar Kano.
A yayin da Hajiya Hannatu Abdulkadir ke yaba wa gwamnan Kanan, shi ma hadimi na musamman ga gwamnatin Kano akan kirkira da raya muradun al'umma, Honorable Mustapha Mai Fada, shigowa ya yi domin yaba wa gwamnatin akan ƙoƙarinta na inganta harkar lafiya.
Godiya ta musamman wa Dr. Fatima Usman Zahardin, Executive Secretary ta KHETFUND. KHETFUND hukuma ce da ke bada tallafi ga makarantun kiwon lafiya da unguwar zoma. Wannan hukuma ta KHETFUND ta bayar da tallafin kuɗi don saka sola a makarantar koyon aikin jinya da ke School of Nursing, wato School of Nursing and Midwifery Kano. Ta bayar da tallafin kuɗi ga hukumar kula da makarantun aikin jinya domin zuwa College of Nursing Yobe don samun makama aiki. Bayar da tallafin kuɗi don samar da kayayyakin aiki ga asibitin Sheikh Jidda da ke Kuroda, jihar Kano. Bayar da tallafin kuɗi ga hukumar kula da asibitocin jihar Kano, wato Hospital Management Board, domin kula da mata masu haihuwa, inda ake ba su magunguna kyauta da kuma ba su kula ta musamman in suka haihu, wanda a wannan tsari ana yin shi duk wata, kuma tun lokacin gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka fara shi. Zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma ya dora a bisa wannan hukuma da jagoranci ta KHETFUND. Sannan bayar da allowance ga likitocin da suke ziyartar asibitin jihar Kano daga manyan asibitocin koyarwa na ƙasa. Sauran ayyukan sun haɗa da bayar da kuɗi ga hukumar kula da asibitoci masu zaman kansu, wato FIMA, domin tantance masu magungunan gargajiya. Da in ka duba za ga masu magungunan gargajiyan nan Kano suna tallace-tallace ne ba bisa tsari ba, amma wannan tallafi da hukumar KHETFUND ta bawa FIMA aka tantance su domin siyar da magani akan ka'ida. Bayar da kuɗaɗe don tantance darussa da ake yi a makarantun kiwon lafiya da ke Kano gaba ɗaya.
To da kalaman na Honorable Mustapha Mai Fada, bari shirin namu kuma ya karkare da kalaman Comrade Alasan Haruna Ɗanbatta, wanda shi ma dai yabawa yake yi ga ƙungiyar nan ta matasan jihar Kano akan ƙoƙarin da take yi wajen bunƙasa rayuwar matasan jihar.
Zan sanar da al'ummar jihar Kano da matasanta irin ayyukan da ƙungiyar matasan Kano ta zartar na hanyar shiga maganar Inusa Yalo, wanda ta tabbatar cewa sai da ya fito kuma ta je ta danƙa shi a hannun hakimi na Kura da kuma shugaban ƙaramar hukuma. Sannan sai aiki da ta samuwa matasa, wato ƙarfafawa da aka yi musu, wani kamfani musu a nan Kano sama da matasa 20,000, wanda 500 a cikin su aka ba su sabuwar laptop da naira 200,000. Sannan ƙungiya ta yi aikin gada a Baban Gwari, wanda ta sa wani tsohon kwamishina na environment ya yi akan sama da kuɗi.
Kuɗi naira miliyan 28. Ƙungiya ta kai ƙarar kamfanonin layukan wayoyi gaban hukumar ƙorafi da kuma majalisa, inda aka kafa kwamiti domin a bincike su akan aikin da ake kira corporate social responsibility. Akwai sauran ayyukan da muka sa a gaba wanda sa hada da recovery of public park, wanda mun tura gwamnati takarda, alhamdulillah mun gani an ba da notice. Amma abu mai muhimmanci yau da nake so in yi magana shine maganganun da tursasawa da mambobi, shugabanni na portfolio local government da ƙananan ƙungiyoyi da suke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta hanyar maganar zanga-zanga da ake so a yi. To ina son sanar da su da Allah su ƙara haƙuri, domin za mu zauna da executive committee, kuma in Allah ya so yadda kwana 2 ko 3 kafin zanga-zanga za mu sanar da su matsayin mu insha Allah.
Comrade Alasan Haruna Ɗanbatta kenan, shugaban ƙungiyar matasan Kano Advocacy Organization. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.